Su ya kasance na kashe annabawa da kuma fitar da mutane daga gidaddajinsu, sannan kuma suna into su a kuma haka. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa waɗannan Yahudawa su ne fa waɗanda suka zaɓi rayuwa ta duniya aka ba su ita suka musayya da lahira. Kuma don haka ba za a sassauta musu azaba ba a lahira, sannan kuma ba wanda zai zuwa ya tsamo su daga wannan azaba ta Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da ce muna walaqad atayna Musa alkitaba.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Allah ya ce walaqad atayna Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi bir-rusul wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus afakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. Allah ya ce walaqad atayna, Allah ya ce haƙiƙan mun turo al-Musa al-kitaba, mun sabkan ma'annan Musa al-kitab shine at-taura, wa qaffayna min ba'dihi bir-rusul, haka mun bibiyo baya Annabi Musa da manzanni, wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati. Allah ya ce haƙiƙan kuma mun baiwa Isa ibn Maryam, Isa dan Maryam, al-bayyinati, hujjoji da mu'uzojoji, wa ayyadnahu bi ruhil qudus, Allah ya ce kuma mun ƙarfafa shi da ruhul qudus. Afa kullama ja'akum rasulun, duk lokacin da wani manzo ya zo muku ku Yahudawa, bima la tahwa anfusukum, da abun da rayukanku ba shine suke nuhi ba, istakbartum, sai ku yi girman kai, fa fariqan kazzabtum, wasu daga cikin annabawa sai ku ƙaryata su, wa fariqan taqtuluna, wasu kuma daga cikin annabawa sai ku kashe su. Wannan aya ta zo Allah yana tabbatar muna da cewa lalle ya baiwa Annabi Musa alkitab, wa laqad atayna Musa alkitaba. Allah ya ce haƙiƙan mun baiwa Annabi Musa alkitaba shine at-taura, saboda an san abun da aka sabkan mu Annabi Musa shine at-taura wanda muka yi bayanin ta a baya. Wa qaffaina min ba'dihi bir rusul, Allah ya ce kuma haka mun bibiyo bayan Annabi Musa bir rusul da manzanni. Can cikin suratul mu'minun Allah ya gaya mana cewa a rusulana tatara, manzanninmu wasu na biyan wasu, haka aka yi ta turo su. To shi ma irin wannan wurin ne wa qaffaina min ba'dihi bir rusul, kuma mun biyan to bayan Annabi Musa da manzanni, kuma duk waɗannan manzannin da suka zaka suna aiki ne cikin at-taura. Na taura fiha hudan wa nur kitabillahi wa kanu alaihi shuhada fala takhshawun nasa wakhshawun wala tashtaru bi ayati samanan qalila wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Kun ga an nuna cewa lalle wasu annabawa da suka zo daga cikin Bani Isra'il suna aiki ne da abin da yake cikin at-taura. Haka malamansu suke aiki da abin da ke cikin attaura, haka masu ibadansu suke aiki da abin da ke cikin attaura. Wannan abin da aka ba annabi Musa kenan. Allah ya ce wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati. Allah ya ce haƙiƙan kuma mun ba Isa dan Maryam, mun bashi al-bayyinat, shine na farko akwai annabci. Ya kasance annabi tun lokacin da yake jariri, lokacin da mammarsa take cewa shi ya kamata ya musu magana. A bayan an zarge ta da cewa ta yi ciki, ta ce ba za ta yi ma kowa magana ba. Me yake cewa? Qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Tun lokacin da yake yaro Allah ya bashi, tun lokacin da yake jariri Allah ya bashi wannan annabta, kuma shi ya ambaci haka. To wannan albayyana cikin da aka ambata a cikin wannan aya, za mu ce mu nemo su a cikin suratul Ali Imran da kuma cikin suratul Ma'ida. Lokacin da aka ambace su, an ambaci abin da aka ba annabi Isa. Menene aka ba Annabi Musa? Isa to an ba shi tayar da matacci, an ba shi ya warkar da masu cuta ta albars, haka aka ba shi warkar da wanda suke da cuta ta makabta.
Waɗannan su ne mu'ujizozi wanda Allah ya baiwa annabi Isa. Kaga waɗannan daga cikin manyan manyan mu'ujizozi kenan. Wanda ya mutu a ce kuma a tada shi, wannan mu'jiza kaɗai ce ta isa haka. To wannan shine ake nuhi da albayyana cikin da aka ba annabi Isa. Allah ya ce wa ayyadnahu bi ruhil qudus, haka kuma mun karfafar da annabi Isa bi ruhil qudus, da ruhul qudus. Malaman tafsiri sun ƙari juna ilimi game da cewa menene ake nuhi da wannan gaba ta ruhul qudus. Daga cikin Imam Sa'idi a cikin tafsirinsa Tafsir Karimur Rahman ya tahi akan cewa qala aksarul mufassirin innahu Jibril alayhi salatu wassalam. Malamai tafsiri mahiyawa sun tahi akan cewa Ruhul Qudus shine mala'ika Jibril, shine yake tare da Annabi Musa, Annabi Isa duk inda za shi, shi yake tare da sa. Shi yake tare da shi kuma yana ƙarfafa mishi, shi yake tare da shi yana tsare shi da dukkan shari. Tun lokacin da yayi busa daga cikin ma'aifiyarsa har ta samu cikinsa, har ta aihe sa, shi yake kula da shi har lokacin da ya tashi ya tafi sama, shi ya ƙarfafa shi. A waɗansu malamai kuma suka ta akan cewa daga cikin waɗanda suke da wannan ra'ayi akwai Qatada, akwai Suddi, akwai Dahak, kamar yadda Imam al-Baghawi ya ka a cikin Ma'alimut Tanzil. Haka Ibn Abbas da Imam Sa'id ibn Jubair sun tafi akan cewa Ruhul Qudus da aka ambata a cikin wannan aya to shine ismullahi ta'ala al-azam alladhi kana bihi yuhyil mauta wa yurin nasu bihi al-ajaibu. Wannan Ruhul Qudus, inji Ibn Abbas da Sa'id ibn Jubair, yake ce suke cewa Ruhul Qudus da aka ambata a nan to ana zance ne akan wani suna mai girma na Allah, ismullahi al-azam, shine ake nuhi da Ruhul Qudus, wanda kan shi ne Annabi Isa yake iya tayar da matacci. Ai yana ambatawa yake cewa bi iznillahi, duk abin da ya aikata sai ce bi iznillahi, wa ihil mauta bi iznillahi, wa nabbikum bima ta'kuluna wa ma tadhkuruna fi buyutikum, duka bi iznillahi. Wannan yake nuna cewa ashe wani suna ne Allah ya sanar da shi nasa mai girma, wanda akan shi ne yake iya waɗannan abubuwa. Sannan kuma duk wasu mu'uzojoji gare wannan sunan ne yake ambatawa kuma yake ɗoka irin waɗannan abubuwa da suke na mayyan mu'ujizoji shi Annabi Isa. Wannan haka suka fassara. Wakila waɗansu malamai suka tai akan cewa huwal injil, wannan Ruhul Qudus shine Injila, ja'alahu ruhan kama ja'ala alqur'ana ruhan li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saye Injila ta kasance ruh kamar yadda Allah ya sanya alqur'ani ya kasance ruh ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yake cewa a cikin suratul Shu'ara: wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab walal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Kaga Allah ya ambaci alqur'ani da cewa ruhun ne kenan. Shi ma Annabi Isa Allah ya bashi wannan Ruhul Qudus, shine Injila. Ita ce mu'jiza babba ta Annabi Isa, cikin ta ke da kwai duk abubuwa na mu'jiza wanda suke da alaka da annabta ta Annabi Isa. Wannan malama haka suka kuma suka ce la'annahu sababul lahayatul qulub. Wannan Injila da kuma Alqur'ani, a lokacin da ke da kwai Injila da lokacin da ke da kwai Alqur'ani, wannan lokaci su ne sababi na rayuwa ta zuciya. Allah ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Duk wani abu wanda kan shi zuciyarka za ta iya yin sanyi ta ji daɗi, to shine ambatan Allah. Babu wani abu wanda mutum zai karantawa wanda ya yi Alƙur'ani ya samu lada. Ca aka yi duk wanda ya karanta harafi guda yana da lada 10. To ina da wanda ya karanta shahi guda, ina da wanda ya karanta sura guda, ina da wanda ya karanta Alƙur'ani ga baki ɗayansa? Shi yasa abin haushi ne a ce mutum bai da wurin wuridi da yake yi na Alƙur'ani wanda kullum yana yi. Wannan shine ruhi wanda mutum zai tsarkaka da shi. Sannan kuma an ambata muna ajaib wanda Alƙur'ani suke ciki. Mai Shatibiya yake cewa wa akhliq bihi iz laysa yakhluqu jiddatan jadidan muwallihi alal jidd muqbila wa qari'uhu al-mardiyu qarra misaluhu kalutrajjaha alayhi murihan wa mukila huwa al-murtada amma idha ka amman idha kana ummatan wa yammamahu zillur razanatu qanqala. Can gaba yake cewa wa khairu jalisin la yamallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula. Duk lokacin da kake karanta Alqur'ani to daɗi ne yake ta ƙarawa, kuma shine abin da bai tsuha. Babu wani abu na duniya face yana tsuha, mai Alqur'ani ba zai tsuha ba. Shi yasa ya kasance ruhu, ruhin da mutum zai iya karanta shi domin ya sayyaya mishi zuciyarsa, kuma wannan ba zai tsuha ba.
Alƙur'ani lokacin fara sabko shi lokacin mu'jiza ne, haka bayan an ƙare sabko shi mu'jiza ne, kun mu'jizojinsa ba za su ƙare ba har zuwa tashin kiyama. Shi yasa babu taɓewa kamar a same ka baka iya karanta Alƙur'ani ba, aka same ka baka harrace komai wani Alƙur'ani, wannan babbar taɓewa ta wadda nan duniya babu daɗi, sannan kuma lahira lokacin da ake cewa mutum ya karanta yayi sama, hunalika yahnihi maqilan wa raudatan wa min ajlihi fi zirwatil izzi yujtala, ana cewa ya karanta yayi sama, kai kuma kana kallo ana ta yi sama, babu inda zaka ta kana ƙasa. Kenan ƙara ka kama jikinka tun yanzu ka iya Alƙur'ani, ka karanta, ka hardace, ka sa ɗiyanka su iya, to insha Allah zaka ga buɗi a duniya, sannan kuma zaka ga buɗi a lahira. Allah ya taimake mu. Wannan shine abin da malaman tafsiri suka ta akan wannan kalma ta Ruhul Qudus. Kun ga waɗansu sun ta akan cewa Ruhul Qudus shine mala'ika Jibril, kamar yadda Sa'idi ya hikaito, shine abin da mahi yawan masu tafsiri suka ɗauka. Wasu kuma suka ta akan cewa Ruhul Qudus shine wani suna daga cikin manyan sunayen Allah wanda kan shi ne Annabi Isa yake karantawa sai yayi duk mu'uzozin da Allah ya basa. Wasu kuma suka tai akan cewa wannan Ruhul Qudus shine Injila wanda Allah ya ba Annabi Isa. Allah yake cewa afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum. Ku bani Isra'ila, ku Yahudawa, duk lokacin da wani manzo ya zo muku da abun da rayukanku ba shine suka so ba, ku kun aza cewa wannan manzon cikin ku ne yake, ashe ba cikin ku ne ba. Kun aza cewa abun da manzon ya zo da shi zai iya daidai da abun da sarran ku yake, ashe ba haka nan na ba. To bima la tahwa anfusukum, abun da ranka bai so to shine zaka ji. Allah ya ce fariqan kazzabtum, wasu istakbartum, daga nan sai ku yi girman kai. Dama da an samu girman kai ya kasance shine menene ake cewa girman kai? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine kin gaskiya. A gaya ma gaskiya ka kiya. Ita gaskiya ana ɗaukar tana a matsayinta na gaskiya, ba za a dubi wanda ya gaye ta ba, baki ne, hori ne, masoyinka ne, makiyinka ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shedan Iblis ya gaye gaskiya amma kuma maƙaryaci na. Lokacin da aka zaka aka ce mishi ai ya ambaci cewa shi shedan idan mutum na karanta Ayatul Kursi a cikin dare to ba za su iya shahinsa ba. Manzo Allah ya ce da gaske yake mai, amma makareci na. Kaga ya gaskatar da shi amma kuma ya ce makareci na. Kai ma duk wanda ya ga gaskiya ka karɓa kai aiki da ita. Yana ɗaya daga cikin hali na girman kai, a ga gaskiya ka ce ka tunda wani na ya gai ba za mu karɓa. Wannan hali ne na masu girman kai, Allah ya raba mu da shi. Allah ya ce fafariqan kazzabtum, wasu daga cikin annabawa sai ku ƙaryatar da su kamar yadda suka ƙaryata Annabi Musa, suka ƙaryata Annabi Isa. Wa fariqan taqtulun, wasu kuma daga cikin annabawa sai ku kashe su kamar yadda suka kashe Yahya, Annabi Yahya alayhi salatu wassalam, kamar yadda suka kashe Annabi Zakariya alayhi salatu wassalam, haka suka kashe Annabi Shu'aib alayhi salatu wassalam. Kun ga sun kashe wasu kuma sun ƙaryata wasu. Wannan shine hali na girman kai, girman kai na rashin son gaskiya, shi yasa suka aikata abun da suka aikata. Allah ya ce wa qalu
وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Allah ya ce wa qalu qulubuna ghulf bal la'anahumullahu bi kufrihim fa qalilan ma yu'minun. Wa qalu, haka suka ci gaba da cewa su dai Yahudawa, qulubuna gulf, zuciyoyinmu a rufe suke. Allah ce bal la'anahumullahu bi kufrihim, a Allah na dai ya la'ance su saboda kafurcin da suke yi, fa qalilan ma yu'minun, kaɗan ne daga cikin su suke imani. Kun ga abun da suka ambata kenan cewa qulubuna guluf, zuciyoyinmu a rufe suke akan jin ka kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wani magana da za a yi muna iya mu gane, muna iya mu fahimce ta, amma kai abun da kake gai ba za mu iya fahimce shi ba. Kaga kenan wannan yana ɗaya daga cikin girman kai. Sai mutum ya ce maka shi bai jin abun da kake gai, alhali ba wai bai jin, yana jin ka ne, sai dai ya ƙi ya amsa wannan jin ne balantana ya aiki da shi. Suka ce duk maganganu muna raida da su, duk maganganu suna shiga cikin zuciyoyinmu. Maganganun da ba za su shiga cikin zuciyoyinmu su ne maganganun da kake gaya mana, kake cewa mu bauta ma Allah abin bauta da gaskiya shi kaɗai, to wannan maganganun ba za su shiga zuciyoyinmu ba. Kaji abin da suka ambata kenan. Allah ya ce a bal anhum saka bal, Allah ya istidraki akan cewa a'a, zancen da suke ba haka nan ne ba. La'anahumullahu bi kufrihim, Allah ne ya la'ance su saboda dalilin kafurcin da suke yi. Duk wanda yake kafurci to Allah zai hana gaskiya ta shiga cikin zuciyar shi. Su ma saboda wannan kafurcin da suke sai Allah hana gaskiya Ta shiga cikin zuciyoyinsu, sai ya kasance ba abun da ke cikin zuciyoyinsu sai duhin baki. Mun karanta a darussan baya, yayin da mutum yake zunubi, yake zunubi, yake zunubi, Allah ya ce kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Abun da suke aikata sai ya baki akan zuciya, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ambata mana a cikin hadisi. Wannan shine ya hana gaskiya shiga cikin zuciyoyinsu, ba komai ba. Allah ya ce fa qalilan ma yu'minun, ‘yan kaɗan ne daga cikinsu suka yi imani. Malaman tafsiri sun ta akan cewa, kamar yadda Imam al-Baghawi yake hikaitowa, haka Ibn Kasir a cikin tafsirin Tafsir Qur'an al-Azim yake cewa wannan kalma ta faqalilan ma yu'minun, Qatada ya tahi akan cewa mahi kaɗanci ne daga cikin Yahuda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mushrikai ma sun yi Yahudawa yawan imani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cikin Yahudawan da suka yi imani sai ka kilge su, akwai wani, akwai wani, akwai wani. Amma cikin mushrikai da yawa suka yi imani. Kaga ce nan Allah yana cewa kaɗan ne ai cikin Yahuda suke imani da kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine zancen Qatada. Ma'amar shi yake cewa a'a, la yu'minuna illa biqalilin mimma fi aydihim wa yakfuruna bi aksarihi. Ba su imani da abun da yake cikin hannuwansu, mafi yawa suna kafurce masana. Shi kuma Ma'amar ya ta akan cewa abun da yake cikin hannayensu na attaura suna imani ne da ɗan kaɗan, suna kafurce ma mai yawa. Wanda ya daidai da ra'ayinsu sai su ɗauka, wanda bai daidai da ra'ayinsu ba sai su bar shi. To shi ya ta akan ta kenan wannan zance da ake zance faƙalilan ma yu'minun, kenan suna imani ne da abu ɗan kaɗan da ke cikin hannayensu na gaskiya, suna kauce ma mafi yawa daga cikin gaskiya wanda ba ta yi daidai ba da san ra'ayinsu. Wannan kuma Alwaƙidi shi kuma ya kama magana ta uku, yake cewa ma'ana ku la yu'minuna qalilan wala kasiran. Abinda Allah yake nufi da cewa fa qalilan ma yu'minun, Allah yana cewa ne da kaɗan da mai yawa duk ba su imani ba su Yahudawa, da abu ɗan kaɗan da abu mai yawa duk ba su imani ba. Mutum na zai ce maka ni da ban baka $5 ba, ya za a yi in baka 100? Kun ga bai baka 5 ba, bai baka 100 ba, su ma ba su imani ɗan kaɗan ba, ba su imani mai yawa ba. Wannan shine abun da malaman tafsiri suka hikaito saman kan haka. Kun ga wasu sun tai akan cewa mahi yawa daga cikin su sun kafurce, ɗan kaɗan ne suka yi imani. Wasu sun tai akan cewa a'a, abun da ke ga hannunsu na gaskiya kaɗan ne suka ɗauka suka yi aiki da shi, da yawa ba su ɗauka ba. Wasu kuma sun tai akan cewa kaɗan da mai yawan in dai gaskiya ta kawai ba su ɗauka ba. Wannan tabi'a ta Yahudawa kenan. Sannan saɓani a cikin tafsirin Alƙur'ani a cikin ayoyi, wannan ba saɓani ne wanda za a ce bari in ɗauki wancan in bar wance ne. A Ibn Taymiyyah a cikin tafsirin, a cikin usulul tafsir kinsa yake cewa yayin da ayoyi suka zo, malamai suka yi musu tafsiri daban-daban, to duk su kuma shine abin da a Usaimin ne ya kai ko a wannan gaskiya mai sai su imani, yawancin su su imani ne ake.
جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
Allah yake cewa walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bih fala'natullahi 'alal kafirin. Allah ya ce walamma ja'ahum kitabun min indillahi, yayin da littafi ya zo musu daga wajen Allah, musaddiqun lima ma'ahum, yana gaskatar da abun da yake wajensu, wa kanu min qablu, kuma sun kasance kandan sabko da wannan alqur'ani, to yastaftihuna alal ladina kafaru, suna neman hanzari ga waɗanda suke kafirce, suna ce musu ai idan alqur'ani ya sabko to.
To mu za mu gasa muku aya a hannunku cewa za mu yi imani kuma za mu taimaki wannan annabi domin ya zaka ya fatattake ku, ku mushrikai. Falamma ja'ahum, yayin da alqur'ani ya zo musu, ma arafu, yayin da suka gane cewa ashe ba cikin su yake ba, to kafaru bihi, sai suka kafirce mu alqur'ani, suka kafirce mu manzon da aka sabko mu alqur'ani. Allah ya ce fala'anatullahi alal kafirin, Allah ya tsine maka a kafurai, la'ana Allah ta tabbata gawa ga wanda suke kafurai. Kun ga Allah nan ya ambata mana cewa walamma ja'ahum kitabun min indillahi, yayin da wani littafi ya zo daga wurin Allah, menene shi? Shine alqur'ani. Wannan alqur'ani kuma Allah ya ce musaddiqul lima ma'ahum, yana gaskantar da abun da yake ga hannunsu na at-taura. Kun ga cikin alqur'ani dan a tabbatar da mu'jiza ne, kamar yadda Ibn Ashur yake cewa a cikin at-Tahrir wa Tanwir, alqur'ani mu'jiza ne, babban mu'jiza wanda aka turo ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma yana gaskatar da duk abun da ya gabace shi na littattafai. Kun ga ya gaskatar da mi? Ya gaskatar da at-taura, ya gaskatar da Injila, ya gaskatar da Zabura, ya gaskatar da duk littattafan da suka gabace shi. Amma kuma wannan gaskatarwar da Alƙur'ani yamma littattafan da suka gabace shi, su Yahuda ba haka suka so ba. Allah ya ce wa kanu min qablu, aikan dan asabko Alƙur'ani su Yahuda sun kasance yastaftihuna alal ladzina kafaru, suna neman cewa yayin da Alƙur'ani ya zo, ku mushrikai da kuka yi musguna muna, to za mu taro da manzon da aka turo ma Alƙur'ani domin mu yaƙe ku. Saboda kamar yadda muka sani, a garin Madina akwai Banu Aus da Hazraj, sannan kuma akwai Yahuda Banin Nadir, Banu Qainuqa, sannan kuma da waɗansu Yahuda wanda suke a cikin gehe-gehen Madina. To su ‘'yan tsiraru ne, ya aka ce tsiraru ana nuna ‘'yan kaɗan ne, ba su da yawa. Mushrikai sun yi su yawa, suna musguna musu sosai sosai. To yanzu suna cewa yayin da aka turo manzo na ƙarshe, ai abun da yasa Yahuda suka shiga a garin Madina suka koma wannan yanki, saboda sun san can ne annabi na ƙarshen duniya zai hita ya koma, nan ne matabbatarsa take. Kun ga sai suka zo wannan wurin suka girka, kuma wannan ko sun karance shi ne a cikin littattafansu. An ce annabin ƙarshen zamani zai je ne a Tiba ya zamna. Ina ne Tiba? Shine garin Madina. Shi yasa su ma suka koma wannan garin, wai saboda Allah ya sanya annabin ƙarshe a cikin su. Kuma da Allah bai sanya annabin ƙarshe a cikin su ba, sai suka ce ba shi ne ba, saboda annabin ƙarshe baƙi na, shi kuma wanga hori na. Annabin ƙarshe irin wanga gashi gare shi namu, shi kuma wancan gashi har ƙasa. Kenan sai suka ƙaryata suwa. Kun ga suna neman wa wannan annabi yayin da ya zo zai kama, kuma su ma za su kama da a fatattaki mushrikai. Ai a cikin suratul Fatir har rantsuwa suka yi ko Allah ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim la in ja'ahum nazirun lanakunanna ahada min ihdal umam falamma ja'ahum nadhirun ma zaduhum illa nufura istikbaran fil ardi wa makaru sayyi wa la yahiqul makru sayyi illa bi ahlihi fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin falan tajid li sunnatillahi tabdila wa lan tajid li sunnatillahi tahwila. Haka Allah yake cewa wa aqsamu billahi jahada aymani, sai da suka rantse da Allah, kuma rantsuwa ta ƙarshe suka yi. Idan mutum ya rantsuwa ta shine billahi wallahi tillahi billahi alladhi la ilaha illa huwa. Wannan shine rantsuwa ta ƙarshe wanda suka yi. Allah ya ce wa aqsamu billahi jahada aymani la in ja'ahum nazirun, suka ce ya idan mai gargaɗin nan na ƙarshe ya zo, to lanakunanna ahada min ihdal umam, za mu kasance mahi shiriya daga cikin al'ummomi waɗanda suke da shiriya. Allah ce falamma ja'ahum nadhirun ma zaduhum illa nufura. Da yawan wannan manzo ya zo, ba abun da ya ƙara musu sai nisanta. Sai aka ga dalili, sai aka ce istikbaran fil ardi wa makar sayyi. Girman kai ne yasa haka nan da kuma mummunan makirci. Me girman kai? Shine kin gaskiya, saboda ba cikin su ya zo ba. To kuma mun san falalar Allah yana ba da ta ne da wanda ya ga dama, Allah ya ba mu falalarsa. To kaga can suka rantse da cewa idan ya zo za su yi koyi da shi kuma za su kasance fiye da kowace al'umma shirya. Nan kuma Allah ya nuna mana cewa har ma suna ce mu mushrikai, mu za mu kama mu wannan manzon domin ya yaƙe ku. Yayin da wannan manzo yake, Allah ce falamma ja'ahum, yayin da manzon ya zo, ma arafu kafaru bihi, da suka gane shi ba cikin su yake ba, to kafaru bihi, sai suka kafurce mishi.
Wannan shine tabi'a da hali na Yahudawa. Duk lokacin da kake son gaskiya ta zo, yayin da gaskiya ta zo, duk kai ƙoƙarin ƙinta, kai ƙoƙarin amsarta. Duk lokacin da ka ce Allah ka zaɓa mana mahi alheri a matsayin shugaba kenan, yayin da wannan shugaban aka zaɓe shi ko ma wane ne, ka ce ba ɗan farti nana ba, kenan tun can baka ba Allah zaɓi ba, zaɓi na gaskiya. Yayin da kace Allah ka zaɓa mini abun da ya alheri, to duk ka dawo baya ka ce kai, wanga abun ai ba shine muka so ba. Kenan kaga tun harko ƙarya na kakai, baka ba Allah zaɓi ba. Kuma mun san da cewa sunna Allah ta mun, walan tajid li sunnatillahi tabdila, walan tajid li sunnatillahi tahwila. Yayin da kaga cewa wanda yake sama bai iya ba, to Allah zai kaka kai ma a gwada ka aga kana iya ko ba za ka iya ba. Haka Bani Isra'il suka ce ko Fir'auna bai iya ba, wane na bai iya ba, wane na bai iya ba. Allah yake cewa asa ayyuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzur kaifa ta'malun. Wannan sai ya kasance ashe sunna ce ta Allah, yayin da kace waɗansu ba su iya ba, to ko ba jima ko ba daɗe Allah zai kaka a ga menene za ka yi. Kaga sai Allah ya ce fa yanzura kaifa ta'malun, sai a ga to ko mi za ku yi. Duk lokacin da kake cewa ai su wani ba su iya ba wasu, to ka jira, akwai lokacin da Allah zai baka ka zo wannan wurin. Idan ka zo, to sai a gani kai ko menene za ka yi. To wannan shine hali na Yahuda. Kun ga lokacin da ya zo musu ba cikin su yake ba, sai suka kafirci. Allah ya ce fala anatullahi alal kafirin, la'ana Allah ta tabbata da kafirai. Duk wanda yake kafiri ne, to da Allah ta tabbata gare shi. Allah ya hidda mu daga cikin la'antarsa. Allah ya ce bi'sa mashtaro bihi anfusuhum.
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
Mashtaro bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allahu bagya an yunazzila Allahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi faba'u bigadabin ala gadab walil kafirina azabun muhin. Allah ya ce bi'sa mashtaro bihi anfusahum, tir da abun da suka sayar da kanunsu da shi, an yakfuru bima anzalallahu. Kenan menene suka sayar da kanunsu da shi? Shine sun ba da abun da yake shine gaskiya, sun ba da abun da shine lahira, an ba su duniya. Allah ya ce an yakfuru bima anzalallahu bagayan, sun kafurce mu abin da Allah ya sabko kawai saboda zalunci. An yunazzilallahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadi, ko kuma su ne suke iya waisa Allah ya sabko ma wanda yake so cikin bayinsa falalarsa. Allah ya ce fa ba'u bi gadabin ala gadab, sai suka tai da fushi akan fushi, walil kafirina azabun muhin. Allah ya ce ga kafirai azaba ta wulakanci ta tabbata gare su. Kun ga nan Allah yana musu cir da cewa wannan abun da suka musayya na gaskiya aka ba su abun da yake bata, wannan abun na laɓe gaskiya da suka yi suka ce ba shine manzon ƙarshen zamani ba, wannan abun da suka yi na ƙin gaskiya saboda girman kai ba cikin su ya fito ba, Allah ya ce cir da shi. A bimashtaru bi anfusum an yakfuru bima anzalallahu, kaga sai suka kafurce mu abun da Allah ya sabkar, suka kafurce mu alqur'ani, kuma suka kafurce mu wannan annabi, abubi duk suka kafurce ma. Allah yake cewa an yunazzalallahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadi, ko kuma wai ba su so ne Allah ya saukar da falalarsa akan wanda yake so cikin bayinsa. Ai su ma mushrikai sun gai laula nuzila hazal qur'ani ala rajulin min alqaryatayn azim, salati ahum yaksimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na. Kaga wannan yake nuna cewa ashe falala idan Allah ya ba wani ba za ka yi kashin shi ba. Allah yake ba wanda ya so falalarsa, kai ma ka ce Allah ka bani daga falalar shi, Allah ya ba mu mu duka daga falalarsa. Wannan kenan su suna son a sabko mu wanda suke so annabta. To ita annabta ba hakan gane ba a iktisabinta. Shi yasa mai Jawharatu Tauhid ya ce akan cewa duk wanda ya iktisabin annabta to ya kafirta. Duk wanda ya ce akwai wani aiki da ake yi har a zamanto annabi to ya zamanto kahiri.
Babu wani aikin da mutum zai ta ya laɓe ya ta wasu azkar ko ya ta wani abu dan ya zama annabi, ba za iya ba, kuma bai zai yiwu ba. Kuma duk wanda ya idda haka ya kafurta. Wannan shine abin da malamai suka tai akan shi na aqida da duk gabaki ɗayan malamai. Shine mai Jawharatut Tauhid yake hikaitowa, wanda yake nuna ashe su Yahuda kyashi ne suka yi mawa, suke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kai da ni da ke da muke biyan wannan annabin, to ina ga mu a ce ba za su muna kyashi ba? Ai mu ma dole sai su muna kyashi, saboda abin ya fara ne tun can. To mu ma har yanzu za su iya muna shi muna wannan kyashin. Dole za mu yi taka tsantsan, mu yi kaffa kaffa da lamari irin na Yahudawa. Allah ya tsare mu. Allah yake cewa fa ba'u bi gadabin ala gadab, sai Allah ya tsine mu suka tai da hushi akan hushi. Hushin farko sun bauta ma dan maraki, sai Allah ya tsine musu. Yanzu kuma ga wani hushi akan sun ki su karɓi wannan manzon da abun da aka sabkan mishi. Allah ya ce walil kafirina azabun muhin, azaba ta walakanci ta tabbata gawa ga waɗanda suke kahirai. A Semina yake cewa akwai hikima cikin jujjuya azaba ga kahirai. Wani wuri sai kaji an ce walil kafirina azabun alim, wani kaji an ce azabun azim, wani kaji an ce azabun muhin. Gashi nan dai sai ai tanawu'ata, kuma duk kafuran ne. Menene hikima ta nawu'atar da azaba da waɗanda kawai kuma su ne kafuran? Shine yake cewa mutane ai sun kasu kashi-kashi. Akwai wani mutum idan ka walakanta shi, to lokacin nan ne ran shi zai ɓaci, to sai Allah shi mishi azaba ta walakanci. Akwai wani mutum bai sa raɗaɗi ga jikinsa, to idan an walakanta shi, shi bai ma damu ba, to shi kuma sai a yi mishi azabun alim. Akwai wani mutum shi kuma dole sai azabun azim. To haka ne nau'a mutane, nau'a azaba. Shine hikima ta cikin tanwi'in kina azaba. Wani wuri kaji an ce muhin, alim, azim. To ba ga mutane guda ne za a yanta ba, kowane da wanda yake iya ɗauke ta. Wani in an mishi kaza ba zai damu ba, to sai a mishi kaza. Wani kuma idan an mai sai a mishi wanda za ta yi daidai da shi. Shi yasa Allah ya yi tanadin wuta, ya yi tanadin azaba da kowane wanda ya kafirta. Allah ya samu a cikin rahamarsa. To Allah ya ce wa iza qila lahum aminu.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce wa idza qila lahum aminu bima anzala Allah qalu nu'minu bima unzila alaina wa yakfuruna bima wara'ahu wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'ahum qul falima taqtuluna anbiya Allah min qablu in kuntum mu'minin. Allah ya ce wa idza qila lahum, yayin da kace musu aminu, ku yi imani bima anzalallahu, da abin da Allah ya sabko shine alqur'ani, qalu sai su ce nu'minu bima unzila alaina, mu kawai za mu yi abin da aka sabko. Allah ce kuma yakfuruna bima Nafsi. Za a ce da Hausa kamar wanda ya kashe wani mutum guda, an ce a kashe shi, kuma kamar ya kashe duniya gabaki ɗaya na mutum guda kamar aka ce, to kuma annabi ne kuka kama kuka kashe. Kenan warware abin da suka gayi kenan. Ciki aka ce ga a kashe, sun kame annabi sun kashe. Kaga kenan wani irin laihi ne mutane su kashe annabinsu? Irin laihi ne ya kai a kashe malami? Wani irin laihi ne ya kai a kashe shugaba? Saboda yana adalci, saboda yana gayin gaskiya, saboda Allah ya turo shi. Kaga waɗanga abubuwa su suke halakar da mutane. Malami nawa ne aka kashe? Annabi nawa ne Yahuda suka kashe? Mutum nawa ne shugabanni waɗanda suke son su kyautata ma mutanensu aka kashe, saboda ba su yin ra'ayi daidai da wanda su Yahudawan suke so? Kaga wannan fa yana warware abin da su suke cewa su yi imani da shi ne na cikin littattafansu. Allah ya tsare mu daga sharrin su. Allah ya ce in kuntum mu'minin, ai idan kun yi imani ba za ku kashe rayuwar kowa ba, kuma ma balantana ku kashe rayuwar annabi. Wala qad ja'akum Musa.
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce wala qad ja'akum Musa bil bayyinati summa ittakhadhtumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Allah ya ce wala qad haqiqan ja'akum Musa bil bayyinati, annan Musa ya zo muku da albayyinat, shine mu'jizozi. Shi annabi ne kuma Allah ya bashi mu'jizozi guda tara wanda ya zo musu da shi. Allah ya ce summa takhaztumul ijla min ba'dihi, sannan kuka riki dan maraki kuka bauta mishi bayan annabi Musa ya tahi ya gana da Allah, wa antum zalimuna, kuna alhali masu zalunta kansu. Kaga Allah ya tabbatar da kuma nan cewa shi ya ba Annabi Musa bil bayyinati hujjoji. Kaga ana ta dai karfafar da wannan zancen wanda shi da shi muka fara a yau, sannan kuma Allah nan ya ƙarfafa shi cewa wala qad ja'akum Musa bil bayyinati, haqiqan annabi Musa ya zo muku da al bayyinat, summa takhaztumul ijla min ba'di. Kaga nan duk ana ta yi musu abun istidraki akan kun ce ku yi imani da abun da yake cikin at-taura, to missa kuke kashe annabawa? Missa annabi Musa ya zo muku da al bayyinat kuma kuka ki doka, har ma kuka tai kuna bauta ma dan mariki? Kaga duk ana tai musu cewa ashe ƙarya na kuke yi, abin da ke ga hannun kuma ba ku yi imani da shi ba. Allah ya ce min ba'di, bayan annabi Musa ta gana da Allah. Mun ga yadda wannan abun ya faru a cikin darussan baya, cewa bayan annabi Musa ya tahi da ganawa da Ubangiji kwanaki guda 40, a mutanensa mahi yawancinsu suka bauta ma dan mariki. Wa ya kirkira musu wannan dan mariki? Shine Samiri. Fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar, ya hidda musu dan mariki wanda yana kuka yana kuwa, har suka bauta musu suka ce haza ilahukum wa ilahu Musa fanasiya. Allah ya ce afala yarawna alla yarju ilaihim qawlan wala yamliku lahum darran wala nafa'a. Wannan fa duk bai amfani da su komi kuma bai cutar da su komi, kuma sun ce shine Allah. To kaga wannan hauka kenan da shiririta. Kaga su bayan annan Musa ya tahi ya zo musu da attaura, lokacin ma suka riƙe wani ɗan maraƙi abin bauta. Sannan kuma Allah ya ce wa antum zalimuna, kuna alhali masu zalunta kanku. Az-zulmu mun karanta ta, Allah ya ce inna zulma la inna shirka la zulmun azim. Shirka ita ce zalunci mai girma, ka bauta ma Allah wanda ya cancanta a bauta ma, sai ka kiya ka bauta ma wani abu wanda bai cancanta a bauta ma ba. Allah ya ce Allah ya raba mu da shirka karama da babba. Allah ya ce wa iz akazna misaqakum, kuma ku tuna lokacin da muka riƙe alƙawali gare ku cewa yayin da annabi Musa ya zo da attaura, yayin da annabi Musa ya zo da mu'uzozozi, za ku karɓa, za ku yi imani da abun da ke cikin shi. Allah ya ce wa rafa'ana fawqakum tura, kun kake karɓawa sai da muka sa dutsi yayi sama, aka yi sama da dutsi. Allah ya ce ku zuma atainakum bi quwwatin. Allah ya ce ko ku karɓi abun da muka turo muku da ƙarhi, wasu ma'usannan ku saurara duk abin da ke cikin aiki ku aikata, duk abin da ke cikin shi na hani ku hannu. Allah ya ce wa izna taqnal jabala fawqahum ka'annahu zullatun wa zannu annahu waqi'un bihim khuzu ma atainakum biquwwa wazkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Kaga sai da aka yi sama da dutsi cewa in ba ku karɓi wannan ba, kuka yi aiki da abin da ke cikin attaura, to za mu roshe ku da wannan dutsi. To sannan na wai zuciyoyinsu suka isa su karɓi attaura. Allah ya ce wasma'u, ku saurari abin da ke cikinta, ku yi aiki da abin da ke cikinsa, ku ji. Ƙalu, sai suka ce sami'ina wa asaina, mun ji ko mun saba. Wannan fa shine lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya saukar da aya wadda take ƙarshe ƙarshen suratul Baqara, qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu yuhasibukum bihi Allah. Idan ka bayyana abin da ke cikin zuciyarka, ko ka ɓoye ko ka bayyana, Allah zai maka hisabi akan haka. Sai sahabbai suka zo suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan aya ta yi nauyi ƙwarai, abin da ke cikin ranka ma sai an maka hisabi. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ku kasance mutanen Annabi Musa, suka ce sami'ina wa asaina, bal qulu sami'ina wa ata'ana, suka ce gufranaka rabbana wa ilaikal masir. Sai Allah ya sabkar da amanar rasulu bima unzila ilayka min rabbihi wal mu'minun. Kaga wannan yake nuna cewa ashe kai mumini yayin da ka ji gaskiya me zaka yi? Sami'ina wa ata'ana, na ji kuma zan yi biyayya. Babu ruwanka da sanin a dalilin da yasa aka ce kai kaza. In ka sani, in baka sani ba, kai dalili wurinka shine Allah da manzo su ce ayi, kawai kayi. Baka san me yasa aka ce ayi sallah magariba raka'a uku, asuba raka'a biyu, azhar raka'a huɗu, la'asar huɗu, isha'i huɗu, miye hikima a cikin haka? Babu ruwanka da sanin hikima. Kawai an ce i sallah ta kai, miye hikima ba kai an ce kawai shine ake so gare ka, i kawai bari, kawai bari, wannan shine abin da ake so gare ka. Yi da hani duk wannan suna ɗaya daga cikin biyayya. Idan aka ce kai kai, to kayi biyayya. Idan aka ce ka bari ka bari, to kayi biyayya. Wannan yi da hani duka biyayya ne a cikin su. A to wannan fa Allah yake cewa sai suka ce sami'ina wa asaina, mun ji amma mun saba. Kaga ka Yahuda kenan. Nan na suka ce sun ji bayan dutsi na sama, ko da dutsi ya jaye kuma suka ce wa asaina, mun kauce, ba mu imani. Allah ya ce wa ushribu fi qulubihimul ijla. Allah ya ce an shayar da zuciyoyinsu san wannan dan maraƙin. Kaga kamar an nuna san ɗan maraƙin shan shi ne suka yi kamar yadda kake shan ruwa. Imam Ibn Ashur a cikin tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir yake cewa yayin da Allah ya ambaci wannan kalma ta wa ushribu fi qulubihimul ijla, aka yi amfani da kalmar sha, ya ce duk wani abu wanda zai ma ɗan adam tasiri ga jikinsa, to idan aka sha shi ya yi tasiri fiye da a sa mai shi a cikin koma menene. A ina likitoci, likita lokacin da aka yi mutum allura ba za ta yi tasirin da maganin da zai sha da baki zai mishi ba. Sihiri aka maka ka sha zai cutar da kai fiye da yi maka shine aka yi baka sha ba. Zai yi waraka sosai, zai yi wuya sosai kan da a magance shi. Lahiya ce kake son Allah ya baka, aka gaya maka asbab wanda zaka bi domin ka samu wannan lahiya ga likitoci, sha magani ikaza ikaza ka sha, to zai yi ma tasiri game da ka yi wani abu wanda ba sha ba. Shi kamar yana nuna cewa ne ɓangaren sha da aka yi amfani da shi nan to ya yi tasiri fiye da komi. Ai shi yasa aka ce shedan aljani yana shiga cikin jijiyoyin ɗan adam inda jini yake gudana. To shi yasa malaman ruqya da irin su Ibn al-Qayyim, mayan malaman likitoci suka ce yayin da ka sha wani abun da zai magance maka wannan abun, aka ma ruqya ka sha, aka ma wani abu ka sha, To zai magance maka duk wannan cuta da kake amfani da take a cikin jikinka. Saboda ruwa da zaka sha, wani abu na sha zai bi ne a cikin jijiyoyinka. Kaga kenan zai magance maka wancan abu da kake fama da shi. To nan Allah ya nuna ya saya musu san ɗan maraƙin ne kamar sun sha shi ne. Kaga sai ya kasance san da suka yi mishi ya yi tsanani. Wata za ta maka sihiri, ban ce kai ba, za ta ma wani sihiri ya sha, to wannan abun zai kasance mishi ita ce kaɗai zai gani ba kowa ba, fiye da wani sihiri wanda za a yi. To haka kai ma in ka sha za ka warke da duk wani abu da yake cikin jikinka, saboda jijiyoyi nan ne ruwa suke gudana. To duk abin da ka sha shi ma nan zai gudana. To shi yake nuna cewa wannan sha da suka yi na san ɗan maraƙin, sai Allah ya kwatanta shi da sha. To shi yake nuna cewa ya yi tasiri ƙwarai a cikin zuciyarsu ta yadda ba za su iya barin wannan bauta ba. Sun ɗauka cewa lalle shi ne abin bauta. Sai yasa Allah ya amfani da wannan kalma ta wa ushribu. Allah ya sa an gane kwatamcen da ni ta yi. Allah ya ce wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim, saboda kafircin da suke yi. Allah ya ce qul, ka ce musu, bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum, tir da abun da imanin ku yake yi muku raye cewa ku aikata shi. Abun nan da kafircin ku yake sa kuna aikatawa na kakkashe annabawa a can da, na kafurce ma annabi sallallahu alaihi wasallam a yanzu, na kafurce ma alqur'ani, cir da wannan abun in kuntum mu'mina, idan kuna mu'mine na gaskiya, to ba za ku kafirce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kun ba za ku kafirce ma abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba. Allah ya ce kul, ka ce musu kai, in kanat lakum ad-darul akhirah.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وهو بمحزحزحه من العذاب أن يعمر. يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وهو بمزحزحه وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
Ina ga sai an kawo alaran ruwa ko? Allah ya ce qul in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allahi khalisatan min dunin nas fatamannaw al-maut in kuntum sadiqin. Allah ya ce qul, ka gaya musu su Yahudawa, in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allahi, idan dai gida na ƙarshe na wurin Allah aljanna ta ku ce, khalisatan min dunin nasu, cewa ku kaɗai ne za ku shige ta ba da mutane ba, to fatamanna wal maut, ku yi gurin ku mutu, in kuntum sadiqin, idan gaskiya ne kuke yi. Wa qalat al yahudu wan nasara, a bashi ba, wa qalu lan yadkhula al jannata illa man kana hudan aw nasara. Kaga suka ce a su kaɗai na za su shiga aljanna ba ko wanda akwai zalunci ciki, wanda zalunci na a cikin ba da ba, a Allah ya kai mu aljanna. Eh. Maka aure kana son ta, za a kai ka yau, su Malam Lukmana za su kai ka, ai za ka ji daɗi. To kai ma idan za ka mutu za ka haɗu ne da wa? Masoyinka Allah. To kuma ka ce ba za ka so ka mutu ba. Allah ya ce walan yatamannahu abadan. Kaga sai aka ka abadan. Wannan Allah yake cewa har abada ba za su yi gurin su mutu ba. Me yasa? Bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayen suka aikata. Allah ce wallahu alimun bizalimin, Allah shine masani ga azzalumai. Duk wanda ya mu hukuma karan tsaye, ai ba zai so ba ya haɗu da hukuma, ba zai so ba ya shiga cikin hannun hukuma, zai talaɓe laɓe na a yana a yana, amma dai wata rana za a gamu.
To Allah shi ma inna rabbaka labir mirsad, wataran sai an hadu. Kaga ba za su yi gurin su mutu ba. A cikin suratul Juma'a Allah ya gaya muna a ku yi gurin ku mutu. Allah ya ce walan yatamannaw nana, Allah ya ce walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim. Anan kenan. Can kuma Allah yana cewa ba za su yi gurin su ma su mutu ba, za su yi gurin su rayu ne. Shi sa Allah yake ce mana wala tajidannahum, zaka same su su Yahudawa, aharason nasi ala hayatin, sun yi kowa son rayuwa, sun yi kowa son su rayu a duniya. Wa min alladhina ashraku, zaka samu mushrikai wanda ba su yi imani da Allah ba, su ma sun yi son su jima duniya. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin, zaka samu ɗaya daga cikin su yana son ya rayu shekara 1000. Wa ma huwa bi muzahzihi min al'azabi ayyu amar, kuma wannan ba zai iya tsamatar da shi daga azaba ba, ko da ya rayu shekara 1000 ba zai iya tsiratar da shi daga azaba ba. Mai Alburda yake cewa walau ishta alfan summa alfan summa alfan ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila alqabr. Da ka rayu shekara 1000, a ƙara maka wasu 1000, a yi maka wasu 1000, ha abinda ake ta da Hausa gashin rago ko gashin menene, malala, gashin tumkiya, rayuka bakin haka nan, to fala budda min yawmin tasiru ila alqabr. Wataran sai an doke ka cikin makara a ce Allahu akbar, wani yayi babu. Allah ya sa mu gama duniya lahiya. Allah yake cewa wallahu basirun bima ya'malun, Allah yana gani, masani ne da abun da kuke aikata ku Yahuda. Kaga ba za su yi gurin su mutu ba, amma kuma idan ka yi aiki na gari ai zaka gurin ka mutu ka haɗu da Allah. Wani ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ni na shirya lahira ta zo, menene kai tanadin kai? Ce san Allah da manzansa. Wani yake cewa innal mar'a yuhibbul qaumi walamma yalhaqu bi Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi al mar'u ma'a man ahabba yawmal qiyamah. Kaga aka ce mu wani sahabi, kai me zai hana ka da ka shiga aljanna? Shine wanga dan dabinan da ke bakinka da tawaga ga ta nan ta mushrikai wanda za ka shiga su kashe ka. Yayi kaɗi da dabino yayi cikin su, aka kashe shi, yayi shahada. To ba yahude shi ruga da gudu zashi, saboda yana son ya ƙara rayuwa, sai ya ta tura mutane, ta tura mutane, shi kuma sai ya jaye saboda yana son ya rayu. To da kaga mutum yana son ya rayu, to ka tabbatar da cewa akwai hali na Yahudawa ƙarƙashin shi, saboda ya san da bai yi aiki na gari ba. Kai da ka san kana aiki na gari, kana akan jadda, kana akan tarbiyya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, baka da matsala. Duk lokacin da mutuwa ta zo maka a shirye kake. Kasa aka ce ka shirya matahiya barin duniya. Kun fi duniya ka annaka gariban aw abir sabil. Kasa Ibn Umar yake cewa idza asbahta fala tantazir al-masa wa idza amsayta fala tantazir as-sabah. Aka ce ka kasance cikin duniya kamar bako wanda ya zo ya dan gare ya wuce. Idan ka waye sahiya, ga kai tunanin marece zai zo maka. Mumini kenan. Idan ka zo marece, da kai tunanin sahiya za ta zo maka. Ka riƙi lahiyar ka kai aiki nagari kan da rashin lahiya ya zo maka. Ka riƙi ƙurce ka kai aiki nagari kan dan tsuha ya zo maka. Ka riƙi wadata ka kai aiki nagari kan dan talauci ya zo maka. Ka riƙi a rayuwa ka kai aiki nagari kan dan mutuwa ta zo maka. Allah ya sa mu dace da alkhairi duniya da lahira. Allah ya sa mu ci amfanin rayuwar da take gaba tamu. Allah ya tsare mu da duk abin da yake sharri ne. Allah ya ka alheri a cikin wannan garin namu. Allah ya kawo alheri a cikin wannan gidan mai albarka. Allah ya muna albarka mu duka. Allah ya biya muna bukatunmu gabaki ɗaya. Allah ya tsare mu daga abin da muke jin sharrin sa. Wannan ruwan da suka fara sabka a wannan gari namu, Allah ya sa su albarkace mu. Allah ya sa ruwa ne wanda suke muna amfani, ba wanda za su cutatar da mu ba, ba wanda za su muna ɓanna ba. Allah ya sa wannan ruwa su muna alheri. Allah ya sanya musu albarka. Sannan idan ruwa suna sabka, ba hauda istaci ake ana ruwa, a'a, ana Allahumma sayyiban nafi'an. Allah ya kasance wannan ruwa ya kasance masu albarka gare mu. Allah ya albarkace mu gabaki ɗaya. Allah ya gafarta mu iyayenmu da suka gabace mu, iyayenmu da suke raye, Allah ya sa da mu da su mu gama lahiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.